Na ƙasa kuma har gashi nan muna fafatawa tare da shi, har ma mu ma ban fara hurhura, yanzu mu ma wai an fara kiran mu da tijawa. Allahu akbar. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya sa ya gama lafiya, Allah ya shirya mai da zuri'ansa, Allah ya ɗaukaka su. Abu na biyu, bayan Allah, addu'an mu ga ainihi ɗan uwa da Allah ya marasuwa, ƙanin sarkin hanya a cikin wannan Ramadan, muna mai ta'aziyya da iyalinsa, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa. Tsakani da Allah, karatun da aka yi ya gamsar da mu, Allah dai ya ba mu iko mai aiki, tun daga Ustaz Ibrahim Ghana har zuwa Ustaz Abdulbasir, duka da alaramominsu muna musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi. Darasinmu na yau ya zama dole mu yi shi saboda dalili da muke ganin mutane saboda kwaɗayin su samu abinci ko kuɗi, mutane suna sayar da imaninsu, suna kuma abin nan sayar da ma rayukansu ga baki ɗaya. Ina iya tuna wani babban matsala da ke faruwa a cikin asibitotanmu na Najeriya a yau. 'Yan Najeriya saboda tsananin son kuɗi har sun fara sai da ƙododin jikinsu, ƙodar da Allah ya kala biyu, idan ƙoda ɗaya ta samu matsala, likita ya juya ya gyara ƙoda ɗaya, mutum ya ci gaba da rayuwa, ya ci gaba da surviving. Yanzu 'yan Najeriya son kuɗinmu ya kai muna sai da ƙodoji ga manyan tajiran da ba su da lafiya a asibitotan Najeriya da waje don dai mutum ya samu kuɗi. Wannan ya sa wani ya je ya sai da ƙoda ɗaya, an ba shi maƙudan kuɗi, ya bar ƙodan ɗaya, ya yi kuɗi shi ma a ƙarshe abin da ya faru da shi, ita ma ƙodan ɗaya ta kamu da rashin lafiyan da ke buƙatar ƙoda ɗaya. Wannan ya jawo mai ƙaddara, dole sai da aka sai da ƙaddarorin shi, aka tattara kuɗinsa, aka sayi wata ƙoda mai tsada don kada ya mutu cikin awoyi. Wannan kuma Allah cikin ikonsa ya ƙaddari an canza mai ƙodan da sheɗin bai yi ba, ya mutu bai ga dukiya, bai ga rayuwa, bai ga ƙoda. Ɗan uwa musulmi, yanzu bala'i ya yi yawa a cikin ƙasarmu har ya kai mutane suna ba da rayuwarsu a ba su kuɗi, kuma a kashe su su mutu, kuma saboda su samu kuɗi. To ina amfanin kuɗi? Ka an baka kuɗi an ka mutu, wa zai ci kuɗin? Kenan yanzu ka ga magada in akwai su ma magadan sai Allah ya ga dama za su rayuwa. Yanzu ƙasanmu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mutane sun wayi gari idan lokacin siyasa ya yi, an ne zai tsaya takara, musulmi mai kalmar shahada zai tsaya takara. A lokaci ɗaya sai haga mutanenmu na Najeriya suna sanya ganyayyaki a kansu da bayan jikinsu, wai su ma for sale ne, kamar yadda ake aje mota a ce a sa mata ganye for sale, wai shi ma for sale ne, ba ruwa ne da zaɓen musulmi, sai dai mai iya bashi kuɗi, wannan shine zai iya kaɗa mu ƙuri'a. La haula wala quwwata illa billah. Bayan Allah Najeriya saboda tsananin son kuɗinsu, an yi zaɓe a baya, mun karanta musu ayoyin Ƙur'ani, mun gaya musu matsayar Allah da hukuncin Allah, mun gaya musu matsayar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam da hukuncin manzon Allah, mun gaya musu matsayar musulunci, mun gaya musu abin da Ƙur'ani ya ce game da kafiri in ya kai ga mulki, ga matsala, ga matsala, ga matsala. A wani kaset da muka yi mai suna Ido Kifi Ido Bado, mun ba su labarin abin da zai faru ga mulkin kafiri, mun kuma nuna musu su yi ƙoƙari, amma bayan Allah nan suka ƙeƙashe ƙasa, suka ƙiya. Yau ya sabbaba muna babu tsaro a cikin ƙasanmu, masu mulkin ƙasanmu kuma sun ƙi su ɗauki matakin da za su iya magance wannan rigima. Yanzu abin da lissafi ya nuna, a ƙasar Maiduguri kawai, Borno State, an kashe musulmi bayan Allah sama da 100,000. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma wannan plan Ana nan ana ta daddasa makam abin nan bama bamai a Kano. Allah na tona asiri, domin nan ne hedikwatar mu ta yawa a arewa. Ana ƙoƙari a tarwatsa. Ɗayan biyu, ko da mai mulki bai da hannu ga wannan ɓanna, ya nuna kasawashi da rashin ƙwarewashi a wurin hawan wannan kujera. Domin mai mulki ya kamata yana iya maganin abubuwa biyar kafin ya cika fom ya tsaya takarar siyasa. Na ɗaya, dole ne ya zama mai mulki na iya kare rayuwar waɗanda yake mulka. Na biyu, dole ne mai mulki ya zama yana iya kare jinan nan bayan Allah da yake mulki. Na uku, dole ne mai mulki ya zamana yana iya kare dukiyoyin waɗanda yake yi wa mulki. Abu na huɗu, dole ne mai mulki ya zama yana iya kare nasaba ta mutanen da yake yi wa mulki. Abu na biyar, dole ne mai mulki ya zama yana iya kare addinin su da mutuncin su. Idan ba haka ba, haramun ne ko da sanata ne ya rubuta takara, ya cika fom, chairman, rep, president, vice president, governor, deputy governor, etc. Haramun ne mutum ya rubuta ya yi takara in bai iya kare ma waɗanda zai wa shugabanci waɗannan abubuwa guda biyar. In ko ya ci gaba da shugabancin su bai iya tsare abubuwan nan biyar, ana kashin bayan Allah, bai yi ritaya ba, bai yi murabus ba. Saɓanin Turawa, idan Bature ke shugabancin ƙasa aka samu irin wannan challenges, zai rubuta ya yi murabus ya ban mulki. Mu ƙasanmu ko ana kashe bayan Allah, in dai mutanenmu na kan mulki, sun yarda su ci gaba da mulki. To wanda ya ci gaba da haka, ku sani zai yi rayuwa ne a cikin tsinuwar Allah, ko musulmi ne ko kirista, wal iyazu billah, Allah ya kare mu. ‘Yan uwa musulmi, yanzu an samu matsala har ma ana ta tunanin a local government wane ne za a ba amana, a state government wane ne za a ba amana, a federal government wane ne za a ba amana. Yau subhanallah, masallatai mu ma sai an yi tunanin wa za a ba kuɗin masallaci a jiya. Yau a ƙungiyarmu sai an yi tunanin wane ne za a ba kuɗin ƙungiya a jiya wanda ba zai iya cinye su ba. La haula wala quwwata illa billah. Yau a ƙasanmu wasu na aje ƙur'ani su haukan sabakar zuwa nas su yi wanka a saman ƙur'ani saboda su samu kuɗi. Yau a ƙasanmu mutane suna cin naman mutane don su samu kuɗi. Yau a ƙasanmu kaburburanmu, makabartun mu, dole sai an sa masu gadi, ‘yan banga da bindigogi, saboda mutane matsafa, matsafan musulmi, matsafan kiristoci, masu tone gawawwaki bayin Allah. Wasu su yi zina da gawa su bata cikin janaba su turbuɗe ta, wasu su ɗebe likafani su saida su bar ta tsirara don su samu kuɗi, wasu su yanka jikin gawa don a yi musu aiki don su samu kuɗi, wal iyazu billah. Yanzu matsala ta kai mutum ma na amincewa ya shigo cikin mota ya ɗora bama-bamai a jikin shi ya je ya kashe wasu musulmi bayan Allah, saboda in ya escape a bashi kuɗi, ko don a ba zuri'ansa, ko don a ba magadansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau 'yan siyasan mu ba su damu halal da haram don su samu kuɗi. Yau abin baƙin ciki, abin damuwa a cikin wannan rayuwa ta Najeriya da kuma Afirka mu gabaki ɗaya, yau an samu cewa mata suna aihuwa suna sai da 'ya'yan da suke aihuwa don su samu kuɗi. La haula wala quwwata illa billah. Abin ya kai inda ya kai, Allah ya kiyaye. Saboda haka muka ga ya kamata mu yi takaitaccen darasi a yau, saboda akwai gajiya, an yi wa'azoza daban-daban don mu nuna ma mutane matsalar abinci da arziki. Wannan abin tsarin Allah ne. Hadisi na farko yana nan ruwayar Buhari da Muslim, kuna iya duba Arba'una Nawawi. Ba abin da za ka samu ko ya same ka face an riga an tsara tun kana cikin cikin mahaifiyarka. Annabi Muhammad as-Sadiqul Masduq alaihi salatu wassalam, fidahu abi wa ummi, ya ce kowane daga cikinmu yujma'u halquhu, ana tara halittarsa fi batni ummihi 40 yawman. A farkon hadisin kenan, ana tara halittanka a cikin mahaifiyar tsoho, abin nan mahaifiyar Mahaifar mahaifiyarka tsawon kwana 40 kana maniyi. Ubangiji cikin ikonsa da iyawarsa ya sha wahala, kuma cikin ikonsa da iyawarsa, ko da yake Allah ba zai wahala ba a wurin aiki da hidiman bayi, amma da ɗan adam ne zai sha wahala, inda dokto ne a wurin wannan tsari. Kwana 40 kana maniyi, Allah bai ji ƙazanta ba. Ka canza zuwa sarin jini, kwana 40 Allah na hankuri, Allah bai ga ƙazantarka ba. Ka canza zuwa tsoka, kwana 40 Allah na hankuri da kai, Allah bai ji ƙazantarka ba. Daga nan kuma Ubangiji ya ɗau mataki a cikin wannan tsoka, ya sarrafa gangar jikinka, tsokar da bata wuce girman yatsa ba. Ubangiji ya fi da kai, ya fi da hannuwa, ya fi da ƙafafu, ya fi da ƙasusuwa, ya fi da jiyoji, ya fi da small intestine, large intestine, pancreas, spleen, aorta, ores, obre. Sai gashi kawai an yi ka, aka tsara muku mata, aka tsara muku maza don ku ji jima'i da juna, ku sadu, ku ji daɗin rayuwa, ku samu ‘ya'ya, ku samu yadda za ku iya rayuwa. Allahu ahad, amanna bika rabbal alamin, rabbil alamin, mun imani da kai, mun gode maka, muna kaɗaita ka. Ya Allah, na yi maka alkawali ba zan yi tarewa da kai ba a wurin bauta, zan bauta maka kai kaɗai ya Allah, ko da ko rayuwa na zai ƙare insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya gama tsarin halittar mu, sai ya turo mala'iki a cikin cikan nan iyayenmu. Iko irin na Allah subhanahu wa ta'ala, al-azizul muqtadir, gwamnatin da ba ta siyasa, balle aka da ita, gwamnatin Allah, gwamnatin sama, gwamnatin ƙasa, gwamnatin tsakanin sama da ƙasa, gwamnatin har abada, mai mulkin har abada, mai iko, subhanallah, azizul muqtadir subhanahu wa ta'ala. Bayan ya zo ce aka umurce ka ka rubuta abubuwa guda huɗu. Na ɗaya, bi katbi rizqihi, ya rubuta arzikinsa da kansa, in ji Allah. Kana jaririnka, kana tayinka, baka isa ma zama abin ƙwarai ba, an busa maka rai, ga mala'iki ya zo. Ta ina, ta ina ya zo? Wallahu a'lam. Allah, mun imani saboda maganin annabinka. Da wani biro, da wani alƙalami, wallahu a'lam. Allah, jaririn nan yana tayinsa, eh, mun yi imani da abin da manzanka ya faɗa. Subhanahu wa ta'ala, mun yadda da magana annabinka. Rubuta arzikinka, ina za ka ci abinci, ina za ka sha abin sha, menene suturarka, menene abincinka, menene tsarin rayuwarka, faɗi mu rubuta. Kai ɗan kabu-kabu ne.